Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da mata da rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kauracewa halartar maulidin Sheikh Ahmed Tijjani da aka gudanar a fadar Sarkin Kano na 15, Aminu Ado Bayero. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamna Abba Kabir Yusuf bai halarci maulidin Sheikh Ahmed Tijjani da aka gudanar a ƙofar sarki da ke Nasarawa ba. An dai shirya taron maulidin farko ne a filin ƙwallon kafa na Sani Abacha, kafin daga baya aka sauya wurin zuwa ƙofar gidan sarki, wadda wasu ke cewa hakan ya faru ne sakamakon gwamnatin jihar Kano ta hana taron sakamakon gayyatar Sarki Aminu Ado Bayero, wadda gwamnati ba ta tare da shi, kamar yadda wasu ke zargi. Sauyin wurin ya haifar da cece-kuce, musamman bayan Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi. Bayan Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi ya gayyaci Aminu Ado Bayero maimakon Mai Martaba Muhammad Sanusi na biyu, wadda gwamnatin Kano ke marawa baya. Wasu na ganin matakin na iya kasancewa yana da alaƙa da rashin amincewa da naɗin Muhammad Sanusi na biyu a matsayin Khalifar Tijjaniya. Sakataren gwamnatin jihar Kano yana tare da Muhammad Sanusi na biyu a gidan sarki da ke Ƙofar Kudu, kuma an waye gari mataimakin gwamnan jihar tare da Aminu Ado a wurin taron Maulidi a gidan sarkin. Kowa ya san cewa duk inda aka ga mataimakin gwamna tamkar an ga gwamna ne, saboda haka ba zai taɓa halarta wurin nan ba ba tare da amincewar izinin gwamna ba. Gwamnati dai tana amfani da hikima da dabarun siyasa domin kwantar da hankula da dabaran zaman lafiya a jihar Kano. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.